Ido ba mudu ba. Eh, ka ƙara salati gare shi har da amincewa.
Ido ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Da mu kula mi riƙewa, ido ba mudu ba na kira ayi riƙewa, a zauna lafiya.
Assalamu alaikum mai sauraron wannan gida mai albarka, barkanku da kasancewa a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Ya San Kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata, ma'aurata da kuma musamman samari da 'yan mata akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne ya tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa da ganin an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Da fatan za a kasance da wannan shiri mai albarka inda muke tare da babban malamin namu da kuma Hajiya Aisha Aminu Ahali. Barkanku da zuwa wannan gida mai albarka, malam. Barka da shigowa.
Masha Allah, masu sauraron mu da Hajiya Ramsi Rahama gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya Aisha Aminu Ahli, barka da shigowa.
Barka ka dai, anti.
Masha Allah.
Sauraro, assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. An shigo lafiya?
Lafiya lau.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a a gabatar da wannan shiri mai albarka don girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
To malam, barka da shigowa malam.
Sannan Hajiya.
Malam, a satin da ya gabata. Malam, mun yi magana ne akan nau'o'in masoya. Inda malam ya bamu nau'o'i wajen kusan biyar. Malam ya bamu akwai sarakai, akwai jarumai, akwai hadimai, akwai zautattu, sannan kuma akwai bayi. Allahu akbar. Allah ya sa muna cikin bayi. Don girman Sayyidina Rasulullahi.
An ta ake kina cikin guda ukun can.
Allahu akbar.
Ma gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Ɗaya ne dai baki a ciki.
Masha Allah, malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A cikin kundin soyayya za mu tafi shafi na 83 ne.
Masha Allah, za mu shiga shafi na 83 malam.
A cikin kundin soyayya.
Masha Allah.
A shafi na 83 akwai wata gaba da ake kira hulɗar masoya.
Hulɗa.
Hulɗa.
Watan yanda za a yi hulɗa Tsakanin masoya.
tsakanin masoya. Ita kanta hulɗar iri nawa ce? Ita ce
Aiki ga mai kare ka sunan wani shirinmu.
Lalle aiki ga ita kanta hulɗa iri nawa ce masoya suke yin ta.
Masha Allah.
Kowace kuma me ta kunsa, me ke tare da ita.
Masha Allah.
To yau hulɗar masoya za mu duba.
To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Masoya suna hulɗa ta cikin guda shida ɗin nan suke yi.
Masha Allah.
Ɗayan shida yana ciki. Allah ya sa mu.
Amin malam, amin malam.
To Allah ya mana.
Amin malam, amin malam.
Farko mu shiga kai tsaye. Shine sahihiyar hulɗa.
Sahihiyar hulɗa.
Yawa. Akwai masoyin da hulɗa soyayyar su sahihiyar hulɗa ce. Ita sahihiyar hulɗa ita ce wacce duk kowa yake fito da duk abin da yake so ya bayani. Yawa, ba ɓoye ɓoye.
Ba ɓoye ɓoye.
Yawa. Da ka zo cewa za ta me yasa ka zo wajena?
Masha Allah.
A ai kaza kaza duk matan garin nan sai ni. Karara. A ta san me ya kawo shi.
Allahu akbar.
Komi kowace gaba in ba ta gane ba za
ta tambaya.
Kuma tana son yi mata bayani cikakke, in ba ta gamsu za ta ce wannan bayanin bai gamshin da ni ba. Idai bayanin da zan gamsu.
Allahu akbar.
Yawwa. To shine sahihiyar hulɗa. Yawwa. Shi ma haka yake gare ta, yana tambaya ta duk abin da ya dace.
Masha Allah.
Me yasa naga kina kaza? Ni fa ga yadda nake so matar da zan aura ta kasance.
Ta kasance.
Ita ma ni fa ga tsarin da nake son mijin da zan aura ya kasance. Ni fa ba zan yarda da kaza ba.
Allahu akbar.
Tun ma kafin a
Tun ma kafin a fara.
Sune sahihiyar hulɗa.
Dan masha
Kowa ya san da waye tafi.
An yi rigakafin matsala tun kafin
Tun kafin
daga yau.
Eh.
Ni a zaman aure ba zan iya tolerating kaza ba, zan yarda da kaza ba. Ta faɗa ya faɗa.
In kina son ki ji daɗin zama da ni, ki iya kaza, ki iya kaza, ki iya kaza.
Masha Allah.
In kana son ka burge ni, ka ringa kaza, ka ringa kaza, ka ringa kaza.
Allahu akbar.
Ya zauto shine sahihiyar hulɗa. A zancen su a zaka ga zance ne wanda kowa yana ƙoƙarin ya daɗa fahimtar ɗan uwan Yawwa.
Dan uwan shi.
Sannan duk abin da ya taho zai shiga duhu, sai sun fito da shi fili. Na ga kwana biyun nan kana kaza.
Masha Allah.
Ka canja ka zo kana ɗan shashshare ne.
Me ya kawo yawa, ka canza, me ya kawo? Yawwa, da ƙarfe kaza kake zuwa, amma yanzu na ga sai lokaci kaza.
ƙarfe
Ya fito ya yi bayani, yes. Na ga ka zo fuskar ka daure, me ya faru?
Me ya faru? Ko da wata matsala.
Ni ne Yawwa, ni ne maka ko wani ne?
Ko kuma daga inda ka taho.
Yawwa, shine wato su komai nasu a faifai yake.
Allahu akbar.
Kuma komai nasu abu ɗaya yadda suke haka hulɗa take.
Kaman dai yanda sahihin mutum, mace ko namiji, yadda ɗabi'a ɗabi'a
Haka hulɗa take.
Yawwa, Wannan kina son ki ga, kamar yadda malama Hajiya Aisha ta ce, in kina son ki ganta, to sahihi da sahihi ya sa
sahihai. ya sa haɗu.
Masha Allah.
Karara.
To sai su sahihiyar hulɗa.
Sahihiyar hulɗa ake yi. Dan kin ga ga akwai waɗanda suka zo, Allah ya haɗa auren su, haka suke.
Haka.
Sai haini dukkan su, sai Allah ya taimaka suka yi aure. Wallahi sahihancin su shi ya kwaci auren su.
Allahu akbar.
Wannan sahihancin shi ya kwaci auren su. Da ba dan sahihancin nan ba, da auren in yi gaba sai ya kife.
Allahu akbar.
Da aka haɗu da kidahuma ko aka haɗu da Muskila.
Yawwa. Muskila. Yawwa, sai
Sha'ani ya ɓaci, gara ma in farar ma kira ce.
Yawa, ta lallaba ta. Yawwa.
Ta ɗan lallaɓa abu sannan a tafi.
Ita tana da hikima, ita tana da hikima. Amma da yake sai haini suna yin auren, ba su jima ba suka zauna a tebur suka ce to a yi review.
Masha Allah.
Zaman nan namu wata 3, a yi review. Ina za mu gyara, ina za mu
Allahu akbar. Ina za mu.
Shi kuma ya ce ki fito da min da komai, ni ma zan fito miki da komai. Suka yi bayani, suka yaba inda za su yaba.
Haka.
Sannan ya faɗi cewa akwai matsala. Ya fito da matsalar. Ita ma ta yaba abin da za ta yaba, sannan ta ce akwai matsala, ta fito da matsala. Wannan fito da matsalolin da suka yi su biyun shi ya daɗa daidaita zaman su.
Allahu akbar.
Aka san akwai aka je Aka je aka
Malam, ai ka ba da babbar satar amsa.
Ba kaɗan ba.
gyara.
Wato malam, ɗaya daga cikin sirrin zama kenan.
Shine.
Duk bayan wani lokaci A zauna.
a zauna. Ai bita.
Ai bita kenan.
Yawa, ai bita, A faɗi alkhairan da aka samu a zaman, a faɗi akasi da bambance-bambance.
Ta ai sahihi da makiri kawai ya yarda da zama. Muskili baya zama.
Allahu akbar.
Kidahumi ma ba zai Yawa.
Ba zai yadda ba. Miskili ba zai yadda a yi zaman ba.
Saboda miskilanci. Shi kuma kidahumi saboda shirme.
Saboda
Shirme.
Sai dai
Amma sahihi zai yadda. Sahihi ya za ta yadda.
Sai dai idan ita ta tirinu.
Yawa, idan miskili ya tirenu ko ta tirenu, ko shi sai an yi tarko duk training ɗinsa.
Sai an yi tarko.
Sai an masa tarko zai zauna. Ai shi a tsarin muskilancinsa gani yake yaushe za a zo yawwa, a zo a ana wannan
Gazawa ce zauna ana wani tattauna matsaloli da gyara su.
Yawo, tun da shi ya fi yadda da ɓoye-ɓoye. Sai an ce an fito da abubuwa, kawai mutum a hasashe a gyara mana, sai an fito da shi ba.
Shi ba zai faɗa ya ce kaza ba ne.
Shi matsala.
Kuma in kin faɗa ba lalle ya gyara ba.
Eh, a'a, zai iya gyarawa.
Amma ba zai nuna ba.
lokacin ma Nuna miki ya karɓa ba. Yana da wannan. Allah ya sa mu dace. Na farko kenan, sai ya hulɗa. Na biyu, kamar yadda muka taho da zubin su, dama akwai miskilar hulɗa.
Taufa.
Har da miskilar hulɗa kuma, malam?
Sosai.
Ai kamar dai malam kenan mutane.
Ai yadda aka faɗa, yadda mutanen nan suke haka suke.
Haka suke.
Akwai miskilar hulɗa. Ita a tsarin soyayya su zaki ga rufa-rufa ce ta yawa, zurfin ciki.
To.
Sirri.
Sir.
Tana da damuwa ba za ta fito da ita ba.
Allah Ba zai fito da ita ba.
Yana da damuwa ba zai Akwai abin da ya kamata ya faɗa ya saita ta, ba zai saita ta ba. Akwai abin da ta kamata ta faɗa ya gane, ba za ta faɗa ba.
To.
Kuma faɗar da za a faɗa ma an magance.
Sai dai kawai- Shi ne an magance, amma ba za su faɗa ba saboda su miskilai ne. Yawwa, iyakaci kawai haka za su tafi a ta soyayya. Ta soyayya.
Allahu akbar.
Ya guma mata, ta guma masa.
Allahu akbar.
Yawwa, Abin da bai musu ba su haɗi.
Su haɗiye.
Sun iya haɗiya ne.
Akwai haɗiya, malam.
Akwai haɗiya, sai dai akwai ƙullata.
Akwai ƙullata kuma.
Sai ta haɗewa.
Inna lillahi.
Ita miskilar soyayya matsalar ta shine in dukkan su miskilai ne ba matsala. Duk miskilai ne ba matsala.
To amma miskili ya haɗu da sahihiya, to za
Yawwa, miskili yawwa.
Akwai matsala.
ta sha wahala.
Za ta wahala.
Ko kuma miskila ta haɗu da sahihi.
miskila Zai wahala.
Ko zai wahalar da ita.
Eh.
Zai wahalar da ita ko zai wahala.
Zai wahala.
Eh, saboda wannan rufa-rufa da sirrin da tsananin kishi, kasan duk cikin mata da maza ba wanda ya fi muskile kishin tsiya.
Ikon Allah.
Muskile suna da kishi mai tsanani. Yawa, suna da tsananin kishi kuma su ɓoye su ce babu.
Su ce babu.
Amma kuma yana nan.
To fa.
Ikon Allah.
Suna da tsananin kishi, suna da kishi, sannan kuma suna da me ake cewa, amma fa suna da tsari.
Masha Allah.
Suna da tsari, su daɗin suna da tsari, kuma suna da alƙawari. Suna da alƙawari, in suna yin abu suna yi, in ba sa
Ba sa yi, ba sa yi.
Ba su fi iya
Amma ba da baki za su ce ba su yi ba, yanke hulɗa suke, yanke alaƙa suke, su ba sa magana.
Sai dai a yanke kurum.
Gaskiya malam, na gama karanto wasu ma, kuma yadda ka faɗa ɗin nan malam haka suke.
Ai hutsaye ne.
Duk yadda ka faɗa haka suke.
Haka suke.
Ba zai taɓa cewa an mar wani abu ba, Ita ma kuma ba za ta ce ba.
Ba zai faɗa ba. Eh, amma
Sai dai kai in ka shiga ma za ka iya gane cewa akwai matsala.
Akwai matsala.
Amma ba ko ba wanda ya isa ya soki wani a cikin su.
Babu, babu, haka suke, haka suke.
Ko kalato zancen kai sai baka isa ai ba.
Ina, sai su goce. Ai sirri ne.
To.
Ai ba sa fito.
Ba sa fito da magana.
Sannan kuma Kishi kam a cikin su.
Shi kuma Kishi a wajen su. Amma akwai alƙawari. Akwai su da alƙawari, suna da alƙawari. Kuma suna da wani baiwa na sanin ya kamata.
Masha Allah.
Eh, kafin ka ce za a yi maka. Amma in kuma ka ce sai ka ce, to kuma sai a ƙi. Saboda muskilanci.
Sai a ƙi.
To fa.
To irin wannan soyayyar zaki ga in tun su bi muskilai ne, za su yi ta junan su dariya ne.
Ikon Allah.
Sun kalli junan su ta dariya duk abin da suka yi na amma in wani su ya shiga, makiri ne kawai zai iya zama da su.
Sai a samu.
Ikon Allah.
A tafi daidai, amma in sayi ko gida mai ba zai ji daɗi ba.
Wato shi malam makiri fa yana iya zama da kowa.
Ai, shi
Zai iya zama da kowa ko za ta iya zama da kowa.
To,
Shi makiri ai komai da ruwanka.
Eh, ai shi ne.
Shi komai da ruwanka. Ya san wani magani.
Ya haɗa ɗabi'ar.
Ai shi da yadda kake.
Wani magani wai ciwo bakwai.
Haka zai tafi da Eh, haka yake. Ai duk yadda kake shi makiri zai tafi da Ai baiwa kenan.
Zai tafi da kai.
Ai shine salam. Ai nan
To karfa a ji masu sauraro ana makiri fari.
Eh, farin ko? Yawwa, akwai baki.
Akwai baki, akwai fari.
Akwai farin makiri a gudan mace cinye wata ma a ce ta zama farin makira.
Ai mana, ai ko baki zama baki ringa ara.
Ki iya ƙoƙarin ki.
Eh, ko da ke ba ita bace ki ringa aro.
ki dinga Kuma malam ana canjawa fa.
fasaha. A ba a canza, sai dai aro.
Allah mana.
Ai na, ai ruwa sunansa ruwa.
To.
Sai dai ya koma ruwan lemu.
Yawwa.
Eh, to ai dai yana canja kala malam. Abin ai yana koma ruwan a kalle shi a ruwan lema.
Amma dai ba za a ce masa lemu ba.
Allah mai girma.
Ai ɗabi'a da ba sa canza, ta canza, sai dai a gyara ta ko a saita ta ko a ƙara ko a rage.
Allahu akbar.
Ko a aro. Eh, akwai aro. Za ka iya aro.
Allahu akbar.
Misali wata ta samu horo sosai ta san daga wajen na ta zama farar makira ko ta zama makira, za a ga ta iya abubuwan makircin sosai. Ta ara.
Gwana ce.
Amma da za ta haɗu da wacce jininta ne makircin, to anan za ta gane cewa ashe da sauranta.
Da sauranta.
Ikon Allah.
Eh, saboda ita tana yi ne cikin ƙoƙari. Ita kuma wannan abin ya zama mata kawai kamar jiki, ya zama jiki kawai take. Eh, kin masu muskilar soyayya ke.
Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
In suna nan suna jin mu, suna nan suna dariya.
Suna dariya, sun san kansu.
Lalle kam.
Da mazan da matan.
Sun sani.
Eh, duk sun sani.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Sai makiran hulɗa.
Amin malam. To, ta biyu kenan?
Makira ta uku, ta uku.
Malam? Ta uku.
Sahihiya miskila zama maganar makiran hulɗa.
Makira.
Su makirai a hulɗa, Hajiya Rahma, su ne waɗanda su suka fi saka salo da dabaru da hikima da kisa a zaman a hulɗarsu ta soyayya.
To.
Eh, in mace ce za ki ga kisa, za ki ga salo, za ki ga dabara, za ki ga hikima iri iri na komai ya tafi daidai.
Dabara kala kala.
Idan namiji ne za ki ga lallaɓawa, za ki ga tarairaya, za ki iya ganin iya ja a jika, za ki iya ganin kyauta, duk wannan.
Komai dai malam.
Su haka suke. Su soyayya su ko hulɗar su ta soyayya za ki ga gwaninta ce da salo
Da salo.
Shi yasa suke cinyewa ai.
Allahu akbar.
Cinyewa suke. Idan mutum ya haɗu da farar makira ai haɗiye shi take.
Masha Allah.
Sallamawa yake. Idan mutum ya haɗu da namiji ta haɗu da Ai sallamawa take.
Mace makiri, farin makiri. Allahu akbar.
Ai miƙa wuya take.
Miƙa wuya take mana, kuma duk me ake cewa fushinta kowa sai kaga ta canja ita ta haƙura.
Ai Tuni Tuni ai
Allahu akbar.
Nan na tuno wani bawan Allah.
ai narka ta Na'am.
Matarsa mai fushi ce. Shi kuma wato farin makiri ne. Malam, ina fara kallon ɗabi'unsa kawai sai wannan karatun na ɗabi'a sai kawai na karanta. Wato sai ya je ya yi laifi ma. Ya gama, wani lokacin zai fita ko na abu, ta ce kaza kaza, ya ce to ina zuwa, to kuma mashiririci ne. Sai ya tafi ya je ya shiga sabgarsa. Yana dawowa, idan ka ga salatin da zai yi, ta tura baki, ce ke ni fa tura bakin nan ma fa wallahi kyau kike ƙara ni ai ina so shi isa wani lokacin sai in dan takali faɗa. Saboda
A zumbura baki.
To kaga malam me za ta ce?
Aya, an gama da ita. Kuma bai bata fi ƙarfi ya ce Allah ya baki haƙuri.
A'a, ai yana yi, ai ban haƙuri mana. Yayi kirari ya Kuma yana fita ma ya manta fa da sabgogi.
To ai wannan sai barin maki. Yi mana.
Amma da zai dawo sai ya ce ka ai tun da na fita kira raina ko sai ya kallo ne ina ta zancen abubuwan ya manta, kuma fa da gaske da ya fita nan wallahi ya manta abin da zai yi
Ya dawo.
Yi mana.
saboda yana da shiririta.
Allahu
To amma idan ta zo za ta yi fushi, wata ran ma sai ka dinga mamaki, to ai ya kaskantar da kansa ƙasa, kuma suna zaune lafiya.
A dama. Ai daga baya ma sai ya kai
Masha Allah.
Kuma ba yadda za a yi Kuma Ba yadda za a yi malam, ka ga yayi ya ta yadda yanzu ita da laifinsa.
da me amfanin yin sa? Tunda ba zai bada fa'ida. Yi mana.
Duk abin da za a faɗa ko gaskiya ne za ta ce ita wallahi ta san zai faɗa mata, shi ba zai yi haka ba.
ko Kai, Allahu akbar.
To su wannan ko a soyayya su da zaman su haka yake. Za ki ga cike yake da dabaru da sauransu. Shi sa ai me ake cewa da ake cewa behind any successful man To ai ba kowace mace bace ma farar makira ce.
There is a woman.
Gaskiya.
Saboda shi is active, shi ta ce matar da za ka gaza za ta riƙe ka.
Haka ne, haka ne.
Ita shi irin wato rayuwarta gaba ɗayan ta sa abu a gaba, to cikin hikima da basira take tafi da shi.
Allahu akbar.
Kuma ta yarda da cewa bata yarda wani abu ya fi karfinta a rayuwa ba.
Gaskiya irin su
Ce matsalar namiji ko matsalar gida ba ta yarda.
Ba ta yadda.
Ba ta yadda.
Kawai ni mace ce, na san yadda zan
Na sani.
Kuma duk yadda za ta yi za ta sarrafa, za ta fito.
sarrafa. Za ta yi.
Allahu akbar.
Ai rayuwarsu kenan. Ai san suna tare da shugaba yake daɗa nasara.
Haka yake malam, haka yake malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam, amin malam.
Akwai na hudun.
Na huɗu.
Masu ne masu kidahu mai hulɗa. Yawa.
Subhanallah. Sun fi kowa.
Yawa. Ita daman gaba ɗaya daga soyayya sa zaman auren zaka ga daman shi bai da tsari. Shirme ne da shiririta.
Da shiririta.
Shirbici, ba wani abu, ba wani wanda yake ƙoƙarin ya fahimci me zan yi wa na mai daidai. A in by coincidence ko by chance an yi daidai shikenan. Amma dai
Ba a sani ba, ba a san ba a sani ba, kuma ba a so a sani.
ba a neman sani. Kuma ita kawai in namiji ne kansa ya sani, in mace ce Yau, ba ruwansu, yau ananiyanci kawai kansu suka sani.
Mace kanta ta sani.
Su dai su ci su yi bacci.
Yawa, suna da suna da shirme da yawa.
Shikenan.
Gidanta in ka je kaca-kaca
Shiririta dai kurin ya cika.
Sai ka ga rashin tsari da
shi ma nasa in ka je tsarin komai nasa ba tsari, ba manufa, ba hadafi. To su ne ki da humai. Tun a soyayya zaga ne suna iya faɗa, a faɗa, a shirya, a zagi, a kaza, ba ni ba ke, amma an jima ka gansu. Ai daga yanzu ba ni ba kai, amma suka gansu irin wannan abubuwan su dai kawai ba tsari.
Ba tsari. To Allah ya sa mu gane.
Su ne Su ne na huɗu ko?
Su ne na huɗu.
Su ne na huɗu.
A gurguje na biyar su ne mummunan hulɗa.
Yanzu sai na biyar. To.
Akwai wanda suke gina soyayya su ko zaman auren su akan mummunan hulɗa.
Masha Allah.
Ita mummunan hulɗa shine kowanne ne ma yake wani abu wanda yake ba daidai ba ga ɗan uwansa.
Ga ɗan uwansa kenan.
Na cutar.
Ya cutar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine mummunan hulɗa. Ya cutar da shi ko a mutuncinsa, ko a dukiyarsa, ko a lafiyarsa, ko a wani abu. Ana tare amma haƙo, ana haƙon juna.
Malam, wannan zaman ko za ta yiwu?
Idan aka yi ba gashi nan shine zaki ta je abubuwa ba daɗi.
Abubuwa ba daɗi.
Wallahi.
Duk abin da aka yi mata ƙoƙari take ta cutar da shi. Sai ya dan ni na ji wadda take ikirarin cewa wallahi sai ya gane kuransa, sai na tijara shi, sai na kunyata shi, sai na wulaƙanta shi.
To su ma mazan irin su ne zaka ga mutum ya zo ya rufe gida, ya ɗauko sanda ko itace ko bel.
Inna lillahi.
Ya sa
ya saba ta yana dirkanta.
yana duka,
Malam.
Mummunan hulɗa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A waje kuma bai shige da tuttura a shari'a yi kaza dukka irin Wato dai hulɗa ce wacce cike take da cutuwa.
Subhan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cutuwa. In ɗaya ne mai ɗabi'ar, to shi zai ta cutar da ɗaya.
Allahu akbar.
Idan dukkan su suna da ita, to kowa zai cutar da
Cutar da ɗan uwansa kenan.
To gara ma a ce can suka karata su duka.
Su biyun ba.
Allah dai ma ya gyara gaba ɗaya.
Amin amin amin.
Akwai wacce da su da nan sani wani wanda da ta aure shi, ƙarshe dai salwantar da shi tema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shi kila kuma matsafiya ce kawai ta salwantar da shi, ta gama ta sai da shi.
Ya hayyu.
To duk irin wannan akwai su.
Akwai su sosai.
Hulɗa ce ga ta an gina ta da sunan soyayya ko aure, amma fa da mummuna
Da mummuna, da mummunan manufa.
Kan mummunan manufa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Di ƙarshe zaki ga cutarwa.
Cutarwa.
Ko a cutar da mutum a dukiyarsa ko mutuncinsa ko rayuwarsa ko arzikin, haka dai zaki ga ba a rasa yi.
Komai ma malam.
Su ne na biyar.
Allahu akbar.
Na shida cikamakon su ne masu munafukar hulɗa.
Subhanallah.
Akwai su munafika.
Eh, komai za a yi a munafunci.
Yawwa, komi a munafunce ki. A fili abin da yake bayyana a fili to ba shine a ɓoye ba. Ita ce munafukar hulɗa.
Ikon Allah.
In ya ta zo ta ce ai ba i kai ba ta an iska an banza matsiyaci, ai dan mu da kai kawai dan nan karɓa abin sani. Munafunci.
Ikon Allah.
Eh, munafunci shine a bayyanar da abin da ba shine a zuci ba, shine munafunci.
Inna lillahi wa inna
To akwai munafika ya zo wajen ta, ai wallahi nake nake kaza da kaza, amma ƙarya yake.
Ba da niyya.
Yana da wata manufa.
Manufa daban.
Yana da wani hadafi ba wai ba auren ne a gaban shi.
Da yake so ya cimma. Da yake so ya cimma.
Yawwa, ƙarƙashin auren yake so Yawwa.
Sai ya rufe shi. Sai ya
Ƙarƙashin auren yake so ya cimma abin ko ƙarƙashin soyayya.
Kamar wanda ya zo yana dinga neman ta, mijinta ya mutu, to kuma akwai tarin dukiya.
Shine da Ai yanzu yan muna hulɗar nan sun fi yawa.
Ba kuma yadda zai yi. Kawai. Sai ya kwantar da kai anti, ya dinga shi wallahi ɗan ƴaƴan nan yake tunani wanda za ta aura ya riƙe.
Ita kuma ce da ƴaƴa.
Kaji munafiki.
To Allah ya sa sai dai zancen da wani. Ita kuma ana ta gaya mata tana cewa wallahi yana santa. Me a ciki dan dai yazo ya ce mata a gidanta zai zauna. Ai ku ka san mata da kishi. Sai ta matarsa tana ta bore. Sai ya ce mata da Allah ke ki kwantar da hankali.
Za mu ci dukiya.
Ya ce mata, ya ce ni fa ba wani abu bane, so nake mu dan fita daga kangin nan. Ya ce eh, giwa ce fa ta faɗi kaza, kuɗi ne wannan matar kadara ce. Ita kuma sai ta yi rikodin ta tura kawarta. Kawar kuma sai ta tura mata.
Inna lillahi.
Kaga sai ta ji da kunnanta.
Sai ta ji da kunnanta.
To akwai masu irin waɗannan
Munafukar hulɗa. Suna nan jingim, yanzu ma sun fi yawa a wannan Saboda yanayi ya sa wasu ma talauci ne ke sa su zama munafuka.
Sun fi yawa malam a wannan zamanin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Wasu kuma buƙata ce, wasu neman ɗaukaka ne, wasu neman shahara ne, kawai kuɗi iri iri. Amma dole ne a san kowace hulɗa wacce ce.
Haka.
Ya kamata mace ta sani, namiji ya sani.
Allahu akbar.
Sanin hulɗar shine makomar zama.
Shine.
Shine makomar zaman. Shi a nan ne zaka iya saita zaman ko ka gyara shi Ko ka rabu ma da shi.
Ko ka gyara. Shine.
A rabu da shi ne a rabu da shi.
Gaskiya.
Tunda za a cutar da juna ai gwanda an rabu din.
Ne da cutarwa ai wannan munafincin ma ba mai illa bane, sai a haƙuri da shi, amma mai illa ne
Ai ba haka ne gaskiya.
In mai illa ne ai sai a watsar, kowanne ya nemi gefe ya zauna.
sai a watsar da shi. A watsar da
Allah ka sa mu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan hulɗoɗin su ne daman yau muka ce bari mu magana a kansu. Allah ya sa mu Na san suna nan suna shiri masu fashin
Allah ya sa mu dace. Eh, to da fatan ana tare da mita 89.3 gidan rediyo Kano 2 FM uwa maba da mama. A gaishe da babban malami kafin mu shiga cikin shirin nan tsindin mu sake lalubo masu sauraron mu mu ji gudumawar da za su bamu ko kuma idan suna da tambaya su yi wa babban malami. To masha Allah malam, mun shakata mun dawo.
Yau kin nishaɗantar da kowa.
Na nishaɗantar da kowa da miskilan da kuda kuma duk gabaki ɗaya duk sun nishaɗantu Da munafukan.
Da kidahumin da Da sai har da munafukan.
Masha Allah, duk sun nishaɗantu.
Amma sai Aka fi wannan kamar Yawa, jarumai dai.
Sai yayi.
Jarumai dai.
Jarumai, Ɓangaren jarumai da sarakai.
Eh, jaruman dai. Da sarakai. Masha Allah.
Allah ya sa mu Amin.
Allah ya sa mu dace. To da fatan ana tare da wannan gida mai albarka, gidan Radio Kano 2 FM, a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Ya San Kima. To bari mu faɗi layukanmu da muke tafiye da su kamar yadda muka saba baku. Akwai 07026334428, 07026334415 na mata. Da fatan za a kiyaye, mata su bi layinsu, maza su bi layinsu. Idan kuna da tambaya ga babban malami nan sai ya ba ku amsa. Malam, bari mu ga waye na farko. Salamu alaikum, muna tare da wa? A ɗaga murya. To an tunkuɗa wancan, bari mu ɗau wannan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna tare da wa?
Kuna tare da Usman Rigafada.
To Malam Usman Rigafada, mune maka fatan alheri. Ga malam nan, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
Gaskiya muna godiya ga malam sosai, saboda gaskiya muna karuwa da waɗannan abubuwa da yake zayyano mana sosai.
Masha Allah.
Na ji ya faɗi halayyar makirai, kuma gaskiya abin ya burge ni sosai.
Ko na ɗaya daga ciki ne?
A'a, ai ina nan zan yi wa malam magana. Ai dama na faɗa masa ai an gajeriyar mace ne, to ya ce dai magana idan ta shirya.
Insha Allah sai ka shirya za ka.
Ina nan zan masa
To sai ka shirya sai kai wa malam magana.
An
To muna godiya malam.
Insha Allah.
To muna godiya, muna godiya. Amin, amin. To bari mu ga waye ya lallabo ya shigo. Salamu alaikum, muna tare da wa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaiki salam, muna tare da wa?
Anti Ramsi da Malam, barkanku da aiki.
Barka ka dai, muna tare da wa?
Kuna tare da Baby Maryam.
To Baby Maryam, kina da tambaya ne?
To ina da tambaya ne ga malam.
To malam na jinki.
Tambaya ta ita ce, na kasance ina soyayya da wasu mutane guda biyu.
Na'am.
Amma dai mun rabu. Dalilin rabuwa kuma shine ni na kasance ina da son wasa.
Na'am.
Masha Allah.
To kuma na ga yawanci maza ba sa son wasa. Haka kuna waya da mutum ka ɗan yi dariya ko kuma ya faɗa ma magana ka ce ni dai ba haka ba. Ko kuma ya ce ki kaza ki ce ba za ki ba, irin dai da wasa kai ka ɗauki abu.
Irin barkwanci.
To sai ka ga shi kuma namiji ya nuna damuwar shi akan haka.
Masha Allah.
To ina son shawara ga malam.
To malam na jinki, zai baki shawara.
To, babban shawarar da zan baki, Baby take ko?
Muna godiya. Eh, Baby Maryam.
Baby Maryam. To Baby Maryam, ai ba maza ba sa son wasa bane. Ba ki haɗu da mai wasan bane. Ya kaci kila kin haɗu da waɗanda su suna ɗanka abu so serious ɗin nan ne.
Allahu akbar.
To irin su zaki ga akwai irin wannan abu da yake kawai na san zaki haɗu da namijin daidai da ke wanda zai zama mai barkwanci mai raha. Mai barkwanci mai raha. Wanda haka zai fi baki nishaɗi gaskiya.
Haka.
Kuma wani lokacin namiji nuna bai iya barkwanci da raha ba, to wani lokacin yana nuna alama na ƙarancin wayewa.
Haka ne malam, haka ne.
Ita tana da wayewa, tana son wayayye.
Tana son waye.
Yawa, wanda za su ta haɗu da
To kuma kila ki damu mai ta haɗu da
Ko miskili.
Ko ta haɗu da kidahu.
Kidahumi.
Ai ko miskili in wayayye ne yana yi.
Miskili ma yana son wasa.
Ai waye ne zai iya. Amma babban matsala daman ta haɗu da kidahumi ko kuma ta haɗu da koda wane kowanne ne amma ba shi da
Ba shi da
wayewa.
Rashin wayewar Zaman kanta take, zaman kanta take.
Tunda ba ita wayewa ba halitta ba ce, wani ilimi ne na daban.
Na daban.
Yawa, zaman kanta take.
Masha Amin.
Allah ya sa mu dace. Shawarar da zan baki kawai ki haƙuri, a hankali zaki haɗu da wanda zai dace da ke.
Insha Allah.
Shine zai fi miki a rayuwa.
Dan in ta yi garajen to za a samu matsala.
Za a zo a samu matsala.
ɗauka maza Wai ba haka za, amma akwai namiji fi ki.
Wani ma sai ya kunna ki.
Yawwa.
Sosai.
Allah ya rasa mu dace.
Amin, amin.
Insha Allah.
Salamu alaikum, muna tare da wa? Muna tare da wa?
Shi Ramatu, kuna tare da Usman Salisu mai BOP da ke Rijiyar Lemo.
To sai ka ɗaga murya Malam Usman dan malam ya ji ka sosai.
Saraki saraki ne aiki mai muna jin ka.
Ni ina da tambaya.
To malam na jin ka.
Na'am. Wai na ce dan Allah malam.
Na'am.
Addinin Musulunci ya yadda da cewar idan kana da aure, duk abin da ka ci ka ciyar da matarka da shi. Idan baka da shi, matarka tana da shi, ya halatta ta ciyar da kai ba a matsayin bashi ba, a'a, dan kai ma ka ne mata. Addinin Musulunci ya yadda da haka?
A'a, wannan ai ya zama sharadi.
Ina yi wa malam fatan alheri.
Masha Allah.
To malam na jin ka, zai baka amsa.
Amsar a gurguje shine ita fa ba dora mata ciyarwa ba. Idan ka ce dan kana ci da ita ta ciyar da kai, ya zama sharadi kenan. To babu wannan sharadin. Ciyarwa ta haka ce, kai ne wajibi ka ciyar da ita. In ba ka da shi, ita kuma kyautatawa ce.
Kyautatawa ce, ta kyautata.
Ihsani ne, kyautatawa ce, ba dole bane amma ya kamata.
Ya kamata.
In ana zaman lafiya, ana jin daɗin juna, yau babu shi da shi, to me amfanin naki in baki ba?
Shine ai, shine
Shine ma ƙauna, shine soyayya,
shine nuna soyayya da ƙauna.
Yawwa.
Taimakekeniya.
Amma ba dole bane, ba kuma sharadi bane. Shari'a ba ta sharadanta ba, ba ta ce dole ba. Amma dai in dai da soyayya, in dai da ƙauna, ai
Kyautatawa, a kyautata.
Kuma ba malam ba mugunta ba ce ta sa ko kuma ido. Ka san akwai wasu mazan da zaka ga mata suna complain cewa yana da hali amma kallon nata yake sun yi noke nasa.
Eh, akwai waɗanda ma su in dai mace ta fara sana'a su janye hannu.
Sai su janye hannu, su daina ciyar da gidan.
Wannan bai dace, kuma ba dalili bane.
Allahu akbar.
Ciyarwa ta namiji ce.
Haka ne.
A ƙa'idar shari'a ko mace miloniya ka aura, ci da sha yana hannunka, sai dai in ta ce ta yafi.
Ta yafi, haka ne malam.
Arzikinta wanda ta ga dama ta yi ce ungo.
Kyautatawa ce za ta sa.
Eh, sa ka iya karba, amma baka da cewa dole a yi maka.
Allahu To masha Allah.
ba wani dole.
Amin malam, amin malam. Assalamu alaikum, muna tare da wa?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikis salam. Muna tare da wa?
Yawwa, na ji daɗi aifan, na gode.
Allahu akbar. To muna tare da wa?
Na ƙarfin wata ina neman namban nan ban iya ɗauka da sauri, yanzu mata ne aka ɗaukan mini.
Allahu akbar, to Allah gashi kin dace. Kina da tambaya ne?
Malama, ina son namban malam ne, amma dan Allah a gaya a hankali yadda zan iya ɗauka.
To za a gaya miki kafin mu gama shirin nan insha Allah.
Na gode.
To mun gode. Amin.
Kuma Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Amin, mun gode, mun gode, mun gode. Allahu akbar. Allahu akbar.
To malam, yanzu ita kanta wannan,
Ita kanta wannan. Malam.
Ta ba da wani karatun.
Ai shine.
Yanayin yadda ta yi lafazin da yadda ta yi ko miji ta yi wannan.
Allahu akbar.
Zai mata abin da yake so.
Wallahi ba kaɗan ba kuwa.
Kaga yanzu mu yanzu ai ta narka mu.
Ta narka mu. Wannan idan miji aka yi wa aikin ga ya gama narkewa.
Ya gama narkewa.
Ko fushi da ya shigo da shi gida zai dan
farko ma kafin ta yaba, kafin ta nemi abin da take so sai ta fara godiya.
Alhamdulillah.
To Ta gode Allah.
ai shine fa. Ta ce alhamdulillah.
Wato Gaskiya.
tarbiyya ce.
Ai tarbiyya ce, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mata suna ji kuma sun ƙara ɗaukar darasi.
Darasi babba kuwa.
Saboda wannan ga practical ne aka zo aka gwada. Mun ɗauka.
Alhamdulillah. Bari mu ga wake kan layi. Assalamu alaikum. Dan da rediyon da ke kusa da kai. Wannan ba za mu tafi da kai ba gaskiya. Dan Allah idan an samu layi a dinga kashe rediyo ko a rage. Yawwa, muna godiya. Assalamu alaikum, muna tare da wa? Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ga malam nan.
Alhamdulillah, an ina yini, an yi lafiya?
Alhamdulillah, muna tare da wa?
To alhamdulillah, kai ne kuna tare da Idris dan sarki Karkasara.
To ga malam nan, kana da tambaya ne?
Yau sai dai in wa malam fatan alkhairi, kuma ni ma dai kamar inda yar uwa ta bugo ya tace tana son lambar malam, da Allah ni ma ina so ya faɗa, ina so zan ɗauka insha Allah akwai magana.
An samu.
To insha Allah za a faɗa, sai ka kasance da mu.
Fatan alkhairi, kwana biyu ban samu na shigo ba, ina busy, Allah ya saka muku da
To amin amin, muna godiya.
Allah ya jagora malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, muna godiya, Allah saka. To mun gode.
Karkasara muna sauraron ku.
To mun gode, Allah saka, mun gode, masha Allah.
Amin.
Bari mu gawa ke kan layi. Salamu alaikum.
Sai dai daga baya.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To muna tare da wa?
Muna tare da Mulaika daga titin Badaru.
To barka da shigowa Mulaika daga titin Badaru. Kina da tambaya ne?
A'a, ba ni da tambaya, amma ina jin daɗin shirin nan kuma ina yi muku fatan alkhairi.
To muna godiya, da fatan kina ta ɗaukan darussuka daban-daban.
Eh mana.
To muna godiya Mulaika, muna godiya, sai an jima. Eh, masha Allah, to bari mu ga wa ke kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan dai bari mu sake ɗauka. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam rahmatullah.
To barka da shigowa. Barka ka dai yar uwa, muna tare da wa?
To jinjinan ban girma da fatan alkhairi a gare ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya.
Kuna tare da sarauniyar Katsinawa Maimunatu Inda Almajira daga Kawo.
To malama Maimunatu, kina da tambaya ne?
Sarauniyar Katsinawa.
Sarauniyar Katsinawa. To muna tare da ke.
To zan yi jinjina ne ga malam.
Na'am.
Da sharhin da kuka yi.
Masha Allah.
Gaskiya akwai irin maza irin haka.
Haka.
Ni ma na mijin irin na irin wanda bai Maryam ke so ne.
Na'am.
Akwai shi da son wasa, tale-tale ne, to haka muke haɗuwa mai ta talakancin mu.
Masha Allah.
Yana da son barkwanci ne
Yawwa,
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da farko gaskiya ni ma ban fahimce shi ba, irin yana yin komai. Ko in dai kina so ku zauna lafiya, to kina son abu kake nuna mai kina so.
Allahu akbar.
To za ki gani zai miki na sanata, amma kika furta. Ya haɗu da ɗan miskilanci.
Yawwa.
To ko ba za ki gan shi ba, ma yana da son wasa.
Allahu akbar.
Ya tashi kuma haka zai kindimo miki kaya, wallahi baki zata ba.
Allahu akbar.
Dai akai akai.
Haka suke malam, dama yayi bayani.
Kila miskili ne mai sassanin jini ko kuma
Sai na faɗi kawai sai na yi dariya na ce ka malam kamar ya kalle ni.
To masha Allah. Amin, amin.
Allah ya ɗaukaka mana.
To amin, muna godiya, muna godiya. Muna godiya sarauniyar Katsinawa. To bari mu ga wake kan layi. Assalamu alaikum, muna tare da wa? Amin wa alaiki salam. Sai kin ɗaga murya, ba ma jinki. Barka ka dai. To muryanki ne dai malam baya ji gaskiya.
Ibrahim Zango Dogon malama da sallah.
To, to.
Babu shakka kamar yadda malam zai yi nuna abubuwa. Muna fatan Allah ya sa mu ji mu ɗauka da mu rainan malama da sallah ne duk muna ɗauka da suka ta.
Masha Allah.
Masha muna buƙatar mu ma malam Labbas ma. Allah ya sa ya koma gida lafiya.
Amin, to muna godiya, to muna godiya. To ka ji dai malam, yau matan fa da mazan duk lambobinka suke so. Za a saka su a hanya.
Sai a faɗa daki daki saboda wancan baiwar Allah.
Allah sarki. Assalamu alaikum. To barka da shigowa, muna tare da wa? Dan rage rediyon da ke kusa da ke.
A'a, ba rediyo a kunne.
To muna tare da ke.
Yawa, dama ni ba abociyar jin shirye-shiryen ku ce, amma ban taɓa samun ba sai yau.
Allahu akbar, sunan hajiyar?
Suna na Khadija.
To malama Khadija, gashi yau kin dace, kina da tambaya ne ga malam?
Alhamdulillah, ina da tambaya ga malam.
To malam na jinki.
To ni gaskiya sai da hudda nake. Amma shi kuma mijina miji na hudda yake.
Shi.
To don haka muna yawan samun matsala. To shi ne tambayar da zan wa malam, shin ni ma juyawa zan da koma miki da hudda ko kuma shi zan yi hankalinta?
To malam.
Shi ne
Shi ne miskili, ita kuma sahihiya.
Ya ƙara aure amma kuma baya bar komai nasu a dunkule yake.
Ai dama.
Na yi ƙoƙari in nuna masa cewa ƴar uwa ta ce. Tunda ba gidanmu ɗaya ba. Mu rinƙa yin komai a buɗe, ba wai sai an yi dunkuna abu ba. To ya kasa fahimta. Na yi na Irin wannan abubuwan sai na ga kamar ko bai yarda da ni ba.
Ba zai fahimce ki ba. Ba rashin yadda ba ne. Ba rashin yadda ba ne. Kin gane?
Haka muke to gaskiya malam ya kasa fahimta ta.
A'a, ai ke ce za
To ki tsaya yanzu ki ji bayani daga gun malam.
Yawwa. Farko dai na farko.
Yawwa, to malam zai miki bayani. Mun gode, yawwa. To malam ai mata bayani.
Na farko dai ba zai fahimce ki ba tunda shi miskili ne. Ke kuma sahihiya ce.
Masha Allah.
Saboda ke kina son komai a yi shi
a bayyane, a buɗe.
To shi kuma komai nasa sirri ne.
To.
Kin ga ai dole
abin da yake sirrin da wanda ba sirrin ba.
Komai ba sirri ne shi.
Saboda kawai ki koyi zama da muskili.
Shikenan sai ta samu jin daɗi.
Iya zama da muskili shikenan. Ke in kin je can da wasu hulɗoɗin ki kiyaye sai hancinki, amma in kin zo gabansa ke ma zama ƴar ƙaramar muskila, to sai ki ga abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata. Duk abin da kika ga yana ɓoye ta ya sha a ɓoye.
Shikenan, shikenan sai a zauna lafiya.
Tunda shi muskilin mutum da yana da kula da haƙƙinki ba zai tozarta a hannunsa matuƙar ki ne masa abin da ya dace.
Masha Allah.
In kin ga kin samu matsala kawai baki mishi abin da kika ya dace, amma kina abin da zai kula da ke da komai, ki ƙyale shi da hulɗarsa da waccan.
Da waccan.
Ke ma ki hulɗarki da shi.
Haka ne.
Ba ruwanki da me ke can. Ke dai ke da shi.
Ke dai tunda ya fita hakkinta malam ba shi kenan ba.
Sai ki zauna lafiya.
Haka ne.
Yawa.
To ni ban ga ma amfanin ta sa ido a can gidan ba, tunda dai yana fita haƙƙi a gidan.
Kin san ta faɗi kanta ita ta ce sahihiya ce.
Ai to
so take wadda a zama ɗaya ta jawo.
Miskili ne ita kuma sahihiya.
To dan haka ta
kuma wancan ba a san me ce ita.
Yawa.
In ita ma sahihiya ce ke sahihiya, to yana da sauƙi ku yi alaka.
Shi kenan.
Yawa, amma shi fa ba zai tashi daga muskilancin sa Saboda ki koyi zama da muskili, ki ma iya muskilancin.
ba. Zai tashi ba. Shikenan sai ta ji daɗi ta ɗan aro malam. Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Bari mu gawa ke kan layi. Salamu alaikum. Muna tare da wa? Ɗan kau da yaron nan. Ɗan kau da yaron nan. Ina. Ai kai kuma ai sai ka fita daga gefe. Salamu alaikum.
Alaikum assalam, barka da aiki.
Barka ka dai malam, muna tare da wa?
Masha Allah, sai godiya wallahi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Madalla, Allah yi wa rayuwa albarka.
Amin, amin. Baka gaya mana sunanka ba.
Gaddafi ne daga nan Hotoro.
To Malam Gaddafi, ka samu karuwa kenan. Eh, ka koyi darasuka da yawa. Na ce ka koyi darasuka da yawa gun malam, abubuwan da malam ya faɗa.
Ai kullum ne.
Masha Allah.
Kullum muna tare da jami'an nan.
To masha Allah, masha Allah.
A tayi lafiya.
To muna godiya Gaddafi, Allah saka. Yawa, mun gode.
Kullum yana tare da Kano FM A shirin Ido Ba Mudu
Kullum yana tare da wannan FM. Ba Mudu ba. Salamu alaikum, muna tare da wa?
Wa alaikum salam. An barka da wannan lokaci.
Barka ka dai malam, muna tare da wa?
Yawwa, ina tambaya kamar ina fata sake sunana, ina da wata ne.
Na'am, muna jin ka.
Muna tare da kai, malam na jin ka.
Yawwa, mata na guda biyu ne, amma ita matsalar ɗayar ita ta ki jinin ta ga alamar kamar an kwanta da abokin zaman da ranar kwana ta kira a ranar wurin ba za mu samu kwanciyar hankali da tafi ta karma da za a faɗa da ita kawai ta haka hannun ta yake.
Saboda zafi
Allah nasiha kuma a bani shawara kan ainihin yadda zan ci gaba da zama ina son da ba san da ne ba kuma ni wata na sona, amma ta ki jinin ta ga cewa alamar kamar idan ana ɗaki abokin zaman ta an yi kwanciyar aure.
Allah ya rufa.
Fatan malam zai koma gida lafiya.
To an gode. To malam kaji dai.
Haka Allah yake halitta wasu da zafin kishi. To amma wannan zafin ma ya shige kima.
Ya shige kima. Matar aure?
Ya fita daga shari'a. Ai dole bai kamata ma ki ce za ki ringa bata matarsa Dole ne, haƙƙi ne, tana da wannan haƙƙin.
sosai, matarsa ce. Ba kaɗan ba malam.
Kuma ki ce za ki ringa ɓata rai. Ai ba a yi shi dan shi kaɗai dan ke ba.
Ikon
Tunda har Allah ya sa ya aure wata. Sai ki koya wa kanki, Allah ya sa tana ji.
Amin malam.
Haƙuri akan abin da shari'a ta tsaye da al'amari. Kai kuma shawarar da zan baka shi ka kira ta ku zauna. Ka gaya mata ƙarara. Ina son ki sosai.
Yanda na aure ki haka na aure ta. Duk ina son ku.
Ina son ki, amma ki gyara matsala guda. Domin wannan matsalar tana sawa wani lokaci in ji kina ɓata min rai.
Sosai malam.
Shine in ga fuskar ki tana canzawa duk ranar da ba a ɗakin ki nake ba.
Allahu akbar.
Wannan ba na so.
Wannan ai ba ya mai kyau bane gaskiya.
Ki mai da abu haka shari'a ta tsara kuma haka yake.
Haka ne malam.
Ki daina, ka zauna da ita kai mata nasiha sosai.
Allahu akbar.
Sannan ka ce in kuma wani matsa abin kina jin sa a ranki ne zan taya ki da addu'a Allah ya yi miki.
Masha Allah.
Sannan kuma a tsayi da addu'a. Idan wani zafin kishin sai da addu'a.
Allah ya rage mata zafin kishi.
Ba ce yawaita addu'a Allah ya rage mata.
To malam a faɗi lamba malam, lokaci na hararan mu lamba.
Bari faɗa Na faɗa sai ke ma ki maimaita a hankali.
a Hankali.
Ila Aisha ta maimaita a hankali sai ta ɗauka, ta ce ba ta da sauri.
Sifili.
Allah ya sa ta shirya. 08057665038.
Masha Allah.
08057665038.
To, masha Allah, to da fatan an ɗauka. Malam ya faɗa a hankali har sau biyu.
Bata ɗauka ba,
In bata ɗauka ba shine.
In kika buga Ramsi sai ta baki.
Insha Allah. Da fatan masu sauraron wannan gida mai albarka, gidan rediyo Kano, a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, mun zo ƙarshen wannan shiri mai albarka.
Sai
a bar tsaraba sai sati mai zuwa insha Allah, lokaci ya ƙure. Sai a tara sati mai zuwa idan Allah ya ara mana. Da fatan masu sauraron mu muna godiya a gare ku da ake tare da mu a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba. Allah ya kai malam gida lafiya da Hajiya Aisha Aminu Ahali gida lafiya. Sai an ji ku.